Shi aiki namu a matsayinmu na 'yan majalisa shine wakilcin al'umma domin mu isar da saƙonsu ga gwamnati don aiwatar da shi. A shi dam ɗin ƙaramar hukumar Kankiya dam ne wanda federal government ta gina shi shekaru da yawa tun lokacin Balarabe Musa. So alhamdulillahi, yau da gobe, yau da gobe ta sa wannan dam ɗin ya cike, wanda aƙalla kafin ya cike, ina mai tabbatar maka duk ƙasar Kankiya, Kusada, Ingawa, Musawa, Matazu, wannan dam ɗin daga nan ake samun kayan marmari da kuma kayan miya waɗanda suke cika wa'annan kasuwanni. Amma yau da gobe ta sa wannan dam ɗin ya cike, ya kai wani matakin da idan aka ce damuna ta wuce, da wuya ya kai wata 2 ruwan da ke wurin shi bai ƙare ba. To mun yi bakin iya ƙoƙarinmu na ganin mun kai kokenmu matakai daban-daban, tun daga matakin ita jiha zuwa matakin federal government, wanda alhamdulillahi cikin ikon shi Allah subhanahu wataala da iyawar shi, wancan karan last time da aka yi taron town hall meeting da aka yi a Daura na mutanen Daura zone nan su faɗi kokensu, mu unanimously mutanen Kankiya mun aminta da cewa gwamnati ta shigo ta jiha don ta taimaka mana wannan gyaran dam ɗin. To ina ganin yana ɗaya daga cikin dalili da kuma ƙorafe-ƙorafe da muka kai a zauren majalisa da kuma 'yan ƙungiyoyi na ƙaramar hukumar Kankiya suka riƙa koka abin nan a kafafen sada zumunci na social media da kuma wasu makusanta mai girma gwamna. To alhamdulillahi, sai yau, ko in ce jiya, aka gayyace ni ko aka kira ni da cewa lallai mai girma gwamna ya amince da a tai aje a bashi ƙididdiga ta lissafin yadda za a aiwatar da wannan aikin. To wannan shine dalilin da ya sa muka tafi, muka je tare da injiniyoyi, muka shiga muka gani. Alhamdulillahi, injiniyoyin nan kamar da muka gani mutane wanda suka san aikin su, sun yi tunani duk abin da muke son ba su shawara sun gaya mana, sun san yadda tsarin dam ɗin yake tun kafin a yi ruwan damuna. So muna fatan alheri kuma muna godiya. Insha Allahu mun san wannan aiki ya taɓa zukatan mutanen da ke ƙaramar hukumar Kankiya gaba ɗaya, kai in fact har da ma sauran ƙananan hukumomin da ke kusa da su, saboda kasuwa ke gare mu babba ta Laraba, wadda in an samu abin al'ummar da ke yankin za su amfana da shi.
Sama da shekara ɗaya da ta wuce, sanata mai wakiltar shiyar Daura, Sanata Nasiru Sani Zangon Daura, ya turo tawaga ta injiniyoyi daga gwamnatin tarayya domin a zo a duba wannan dam da zummar za a yi aikin wannan dam ɗin. A lokacin da kai da ciyaman na wancan lokaci, shugaban ƙaramar hukumar Kankiya, Honorable Musa Mai Kuɗi Kankiya, kuka jagoranci waɗannan injiniyoyi aka je aka duba wannan dam. To ko ina wannan magana ta kwana?
To alhamdulillah, kamar dai yadda ka sani, shi aikin gwamnati process ne. Ba wai kawai da ka ce ga abu ba za a ce gashi a ta je aiwatar da shi. Shi ma muna mashi godiya saboda mu muka isan mashi da wannan korafin ga damuwa abu mu mutanen al'ummar ƙaramar hukumar Kankiya. Kuma ya yarda ya yi bakin abin da yake iya ya isar da wannan saƙon gwamnatin tarayya. Wanda shi ma fata ne yasa aka turo wa'annan mutane domin su zo su nemi ƙididdiga ta abin da shi wannan dam ɗin ke buƙata don a je a sa shi cikin kasafin kuɗi a tabbatar da shi. So a lokacin da ya turo su, mu duka mutanen ƙaramar hukumar Kankiya muna farin ciki, muna jin daɗi, kuma mun yi fata da tunanin Allah Ubangiji ya sa abin ya zama ya inganta. Amma har yanzu dai muna saurare, babu abin da ya biyo baya daga wannan magana da muka zo muka yi. Duk da yake muna cikin gwamnati, mun san yadda abubuwan nan suke. Amma tun da ciwon mu ne, damuwar mu ce, ba za mu tsaya muna tunanin cewa lallai lallai saboda an kai wancan koken ba za mu zo mu haɗe ma gwamnatin jiha ba. Ko da ba gwamnatin jiha ba, a ce wani individual ko wani kamfani ko wani organization suka ci za su yi aikin nan, so wallahi muna fata. Balle gwamnatin jiha wanda mu muka kafa, kuma gwamnan nan namu ne, mun tabbatar har ga Allah ya yi kowa damuwa da damuwar mu. Saboda haka muna roƙo ko muna godiya da irin wannan kulawa da ya bamu. Shi ma wancan ko muna fata suna mai tabbatar maka wannan dam ɗin in duk irin aikin da ake son a yi mashi, so akwai hili, akwai ƙasar da ake iya yin aiki wadataccen da zai iya sanya a 360 cycle na noma, wanda babu rana babu kwana da ba za a zo a amfana da wannan abu har da ma 'yan kamun kifi. Wannan shine dai matsayin abin da ake ciki.
To shi a taƙaice ya yau ba ƙaddamar da aikin aka yi ba, an je a yi ƙididdiga ne.
Ba ƙaddamar da aiki aka yi ba, an je a yi ƙididdiga ne. Na ganin ƙila ana iya fara wani part of aikin kafin janyewar ruwa. Domin yanzu wurin cike yake da ruwa, duk da yake ruwan yana on the surface of the earth, bai da zurfi, ko ni na shiga ba zan nutse ba. So kaga ƙila akwai yiwuwa, ban sani ba tunda ni ba technicians ba ne a wannan ɓangaren. Ƙila ana iya yin aikin cikin wannan lokacin. In ko bai yiwuwa, lallai haƙiƙa mun ji daɗi kuma an je an ga wuri, ko mun tabbatar da cewa gwamnan jihar Katsina in ya ce zai abu zai yi.
Amma me bambanci da wancan na gwamnatin tarayya da wannan na jiha?
So bambanci dai mu buƙata ce ke gare mu.
Abin da ke expecting, in gwamnatin tarayya za ta yi, ta yi kuɗi zan gwamnatin jiha. So amma dai ko yaya ne, muna fatan Allah Ubangiji ya bada ikon ai mana wannan abu. Mu tunaninmu, in gwamnatin tarayya ta yi, ta sauƙaƙa mana, saboda ai ba gwamna kaɗai ke da haƙƙi na sauke nauyin mutanen jihar Katsina ba, su ma gwamnatin tarayya suna da haƙƙi, musamman kamar da gaya maka tarihin dam ɗin gwamnatin tarayya ta yi shi. So kaga in aka koma tarihin ɗin nan, baya rasa fayil, ba a rasa duk tsare-tsaren shi da ainihin area shi da tsarin shi da girman shi, kowa ya sani, gwamnati ta sani. So ko da wani zo encroachment, idan aka zo da map ɗin shi, za a gane cewa nan fa dama cikin hilin dam ɗin nan.
Wannan ne dam ɗin, abin kamar abin yanayin dam ɗin ko kuma dam ɗin ya dame ka, me ya sanya dam ɗin ya dame ka?
Wallahi dole duk ɗan Kankiya ya dame shi. Kamar yadda na gaya maka, masana'anta ce guda wadda ke iya ɗauka aƙalla mutum 500 ko 1000 duk ranar duniya su je su ci abinci. To sai aka ce ba a samun ko mutum 10 in wuta ta damuna ta wuce. Kaga dole talauci ya ƙaru, kuma a samu matsalar abinci ta tsadar kayan miya. So yin hakan zai taimaka mana sosai. Wannan babu da ko shakka, ba wai ni ba, duk wanda ke ƙaramar hukumar Kankiya, ina tabbatar maka a Kankiya da yanzu babu da babban ciwon da ya wuce wannan da wannan dam ɗin na Kankiya da na Rima, saboda nan ne inda ke da area mai faɗi wanda idan aka yi dam ɗin za a samu matasa aikin yi. So wannan shine abin da ya sa wannan abu ya dame mu.